Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina muku fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha. Yau ma ina ɗaukar muku da wani labari mai abin al'ajabi. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa. Muna son mu riƙa ganin comment ɗinku domin a cikin wannan sababbin littattafan namu, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Gami ga tatsuniyoyi, labarai masu jan hankali, faɗakarwa da ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a koda yaushe. Ku kasance da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu kala daban-daban. Bismillahirrahmanirrahim. True Life Story labari ne mai ɗauke da abin al'ajabi. Labarin wata yarinya 'yan makaranta mai suna Shamsiyya. Shamsiyya dai ɗaliba ce a wata makaranta a garin Jos. Allah ya jarabce Shamsiyya da son wani malami, malaminsu a makaranta, amma ta rasa yadda za ta yi ta sanar da shi. Kawai sai ta yanke shawara da ta rubuta mishi wasiƙa domin ta sanar da shi irin son da take masa. Hakan kuwa aka yi, ta tsara wasiƙanta mai kyau ɗin gaske, ta ba wa wata ƙawarta ta kai masa. Ya sa hannu ya karɓa, ya buɗe wasiƙar, ya karanta, ya ga komai da ke cikin wasiƙar. Tashi ya fita daga ofis ɗin, ya je ya sanarwa sauran abokansa malamai abin da yake ƙunshe a cikin wannan wasiƙar. A take hukumar makaranta suka tara ɗalibai gaba ɗaya a asambili, suka karanta wasiƙar a gaban kowa yana ji da kunnensa. Aka kira Shamsiyya, ta hauro ta tsaya, kowa yana kallonta. Aka miƙa mata wasiƙa ta karanta a gaban 'yan uwanta ɗalibai, kowa yana jin ta, wanda hakan ya ɓata wa Shamsiyya rai. Bayan ta gama karanta wasiƙar, suka yi mata umarni akan in ta koma gida ta sanarwa mahaifinta ana son ganin shi a makaranta. Washegari a nan Shamsiyya ta shiga cikin damuwa sakamakon wannan tozarci da aka mata a makaranta a gaban dubban mutane da kuma umarnin cewa ta zo da babanta makaranta a matsayinta na mai ƙarancin shekaru. Hakan ya sa ta shiga damuwa sosai har ta kai ga ta yanke shawarar gwara ta rasa rayuwarta a kan wannan halin da ta tsinci kanta a ciki. Hakan kuwa ya faru, ta sha ruwan guba ta mutu da baƙin ciki. Masu karatu, me za ku ce akan wannan abin da aka yi wa Shamsiyya? Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka domin kasancewa da mu a koyaushe. Mun gode.